ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kamar yadda aka sani dai, abin da ya haɗa mu shine hadara ce tafiyan halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda kowanne da gan shi a nan ya zo ne don nuna farin ciki da ƙauna da samuwar shi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni dangane da ƙauna ko soyayya na Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma shi manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi ya faɗakar da mutane akan mahimmancin san shi, musamman wannan shahararren hadisin da manzan Allah yake cewa: "Addibu auladakum ala salasi kisalin, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahlul baitihi wa qira'atil Qur'an." Wajibi ne kowane uba ya ɗora ɗansa akan waɗannan ɗabi'o'i guda uku: san manzan Allah, ya zamanto manzan Allah a wurinsa ya fi masa kowa, ya fi masa kansa, ya fi masa duniya da abin da ke cikinta. Sannan kuma son zuriyan gidan manzan Allah, wanda manzan Allah a wani hadisi ya musalta su da jirgin Annabi Nuhu. A wani hadisi sakale ne ke cewa ya bar nauyaye guda biyu wanda idan aka yi riko da su ba za a ɓata ba, littafin Allah da zuriyan gidansa, sai kuma shi Alƙur'ani din, wanda dama su abu guda ne. To ko wannan haɗuwan mu a nan zai nuna mana cewa alhamdulillahi, duk wanda ya samu kanshi a cikin irin wannan tunani din, Allah ya masa komai na tagomashi na rahama. Muna fatan Allah ya ƙara mana. Da yake bakon da muke da shi, kamar yadda shi Sarki Usman ya magana, ya taɓa zuwa nan, wannan shine zuwan shi garin Garu na farko. Gaskiyar lamari, malamai da yawa dai sun zo, amma shi wannan shine karo na farko. Kuma kamar yadda shi Malam Bala ya bayani cewa a wannan makaranta ɗin akan bambance su waɗanda suke 'yan gida ne, ma'ana sharifai, an fi saninsu da sharifai ko sadat. A wasu ƙasashe na Larabawa sukan ce musu sadat, akan ce siduwa ne, siduwa ne. Duk da yake maganan sidi a nan mu har malaman ɗariƙa ma ko ana iya ce mihi sidi ko abin da ya kama da haka, amma su sai an kaji an ce sidi to yana nufin cewa wanda yake ɗan gidan Annabi Rahama ne, ma'ana nasaban ita take ko dai ta ɓangaren Imamu Husaini ko ta ɓangaren Hassan ko abin da ya kama da haka, wanda manzan rahama a Alƙur'ani ya magana cewa in ma akwai wani tukuici da za a bai wa manzan Allah shine soyayya ga makusantansa. To alhamdulillahi, wannan bako dai sunan shi Sidi Fasihul Lisan, wanda daga Kaduna ya zo, kuma ɗaya ne daga cikin ahalin wannan gida ɗin. Alhamdulillahi, zai albarkace mu da magana akan kakansu Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dama Larabawa suna da wani magana da suke cewa ahlul baiti adara ma fil baiti, mutanen gida su suka fi kowa sanin abin da ke gidansu. Saboda haka zai mana magana akan kakansu da kuma mahimmancin koyi da su, da kuma mu fahimci ma cewa wane ne Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da sauran abubuwan da suke da alaka da wannan. Da fatan mu cewa wanda ya zo wannan wuri zai tsaya ya saurara, kuma idan akwai bukatan tambaya, idan ya kusan gamawa mutum zai iya rubutowa. Duk da yake babu lokaci, dare ya riga ya kamata a ce yanzu ya kusan gama bayaninsa ne, domin yanzu muna tunkaran ƙarfe 10 ne ko ta ma shiga ƙarfe 10 ɗin. To fatan mu shine Sidi zai ƙoƙari cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya zama ya isar da saƙon da suke ɗauke da shi. Da ɗan wannan kalmomi zan gabatar da Sidi ce in ya shirya falyataƙaddam falyatafaddal masbuqan bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ok, za a riƙe shi ne? Ok. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, mai yadda ya so a san da ya so a kan wanda ya so, ba wanda zai ce mai isa kai kaza. Sarkin nan fa'alul lima yuridu la yas'alu amma ya fa'alu wa hum yas'alun. Sarkin da ya tsaye da sammai ba tare tokara ba wadda ake gani, yayi kasai ba tare da ya kwaikwaya ba, yayi lauhu da kalamu ba don gudun mantuwa ba, yayi kursiyu ba don ya zauna ba, al'arshi ba don ya kwanta ba, ya halicci halittu ba don yana da buƙata ba, ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam don ya masa bauta, mu kuma mu zama masu kwaikwayonsa. Kamar yadda Shehul Islam yake cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Jinjina da gaisuwa zuwa gare ka haifaffen makarayayyen Madina ashkurul baban Nana Fadima, bango majingina bayi makara ɗaure ka din mai gata a gan shi da kai Muhammadu Rasulullahi. Jinjina da gaisuwa zuwa ga bid'atihi as-siddiqa dahira sayyidatina Fadimatu Zahra'u, majingina madogara ga rayuwata bintu Muhammadu Rasulullahi. Jinjina da gaisuwa zuwa ga mijinta Sayyidul Ausiya Amirul Muminina Ali bin Abi Dalibi da ‘ya'yayensu sai dai shababu ahal janna Alhassan wal Husaini da dukkanin zuriyarsu ila yawmil qiyamati. Mun gode wa Allah wanda falalarsa da rahamarsa da jin kansa da tausayinsa ga bayinsa ya kawo mu wannan wadi inda muka taru don mu tuna da abin da ba mu manta da shi ba, shine Muhammadu Rasulullahi. Alhamdulillah, huwal kullu minhul kullu batnan wa zahira, fa baharun suwahu ma lana fihi masharabu. Komai daga cikin Sayyidina Rasulullahi ya fita, komai a Sayyidina Rasulullahi ya fita, komai daga Sayyidina Rasulullahi ya samu, komai a cikin Sayyidina Rasulullahi ya samu. Wannan ya ishe mu hadisin kanziya. Duk da babu lokaci zan yi magana insha Allah na minti 20, saboda tunanin ko akwai masu tambaya su kuma a ba su minti ko 15 insha Allahu. Huwal kullu minhul kullu batnan wa zahira. Sai na ce ya ishe mu hadisin kanziya inda manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa kuntu kanzan makfiyan lam u'raf. Rabbul Izzati ta harshen manzan Allah ice na kasance wata taska ce ni ɓoyayya da ba wanda ya sanni. Fa ahabbtu an u'rifa, sai na so a sanni. Fa qababtu min nuri, sai na damƙa daga haskaina. Fatajallaitu Muhammada, sai na ce kun abdi Muhammada, sai na ce da wannan hasken ka zamo bawa na Muhammadu. Fa bi arifuni, da wannan bawan nawa Muhammadu za a sanni. Wannan fa bi arifuni, malamai na hisabi sai suka ce suna da abin cewa a wannan gurin, saboda suna nufin cewa fa bi arifuni ma'ana da Annabi Muhammadu za a san Allah. Saboda yaya ne sai ya zamanto cewa suka ce saboda fa'un a hisabul jumali tana ɗaukan 80, ya tana ɗaukan 10, ba tana ɗaukan 2. In ka haɗa ga 80 ga 10 ga 2 zai baka 92. Wannan 92 Idan ka ɗauka sunan Muhammadu ta rubuta. Dalili kuwa mimun munjaye yana ɗaukan 40, ha'un hasaɓe yana ɗaukan 8, har ila yau mimun yana ɗaukan 40, dalun dal yana ɗaukan 4. In ka ɗauka ga 40 ga 40 ga 8 ga 4, zai ƙara haɗa maka 92. Sai zama cewa fabi arifu ne, ma'ana fabi Muhammadu arifu ne, da annabi Muhammadu ne za a sanni. Shine Gausi Barhama yake cewa fa ma urifal muqtari illa bi nafsihi. Ba za a iya sanin manzan Allah ba sai dai a san shi da kansa. Shi kuma ba za a iya sanin Allah ba sai dai a san shi da annabi Muhammadu. Duk yadda za ka yi ka san Allah, to za ka san Allah, za ka san Allah ne ta cikin manzan Allah. Duk yadda za ka san manzan Allah, za ka san shi ne ta cikinsa, saboda shi ne aka tattara komai da komai a cikinsa. Fabi arifuni, da shi ne za a san Allah. Shi yasa sai ya zama cewa ya dunkule sirrin Allah gaba ɗaya, sai Allah yake gaya mana, ƙulun kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Muhalli shahid, awwalul abidina shine farkon wanda ya fara bautawa Allah. Shi yasa babu inda za ka tsaya a duniya a wani guri, ko wanne irin guri ne, face annabi ya taɓa tsayawa a wannan gurin ya bautawa Allah. Duk inda ka tsaya ka saba wa Allah, to annabi ya taɓa bautar Allah a gurin. Duk inda ka tsaya ka bautawa Allah, annabi ya taɓa bautar Allah a gurin. Kowanne irin guri, kowanne irin saƙo, don Allah bai shimfiɗa sammai da ƙasai ba sai da ya halicci hasken sayyidul wujudi da shekara malayina. Wannan zai bayu har ila yau izuwa ga ka ƙara kallon cewa miliyoyin shekarun, ko kuma dai kar in ce zan ja kuma karatun da yawa, amma miliyoyin shekarun da aka ja aka hali aka samar da Sayyidina Rasulallahi. Wannan an Maulana Shehu Tijjani ya yi maganarsa, yake cewa idan kana son ka gane adadin daɗewar da aka yi aka haifar da Sayyidul Wujudi, mu idan Allah ya nufaci ya yi mu, mu mutane, to sai Allah ya ɗebi sinadarin mahaifiya da sinadarin mahaifi da kuma ƙasar gurin da aka ƙaddara za a yi wa mutum kabari, to sai a cakuɗa su a mahaifa sai a haifar da shi. Wannan gwargwadon zama a ciki ko wata 6 da kwanaki, ko wata 9, ko wata 7, ko fiye da haka, wannan duka gwargwadon yadda Allah iso. Amma shi sayyidul wujudi da zai zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin a samar da shi, to sai ya ɗauki ma'ul baƙa'i da ramulul fana sai ya cakuɗa su a guri ɗaya, sai suka yi ta musu madadi. Rabbul izzati yana juya su zuwa ga juyawar da Rabbul izzati iso, gwargwadon yadda Allah iso ya juya su. Daɗewar, in kana son ka san daɗewar da aka yi ana wannan, sa kwakuleto, sai ka ɗauki sunan Muhammadu sai ka bigi Ahmadu da shi, sai ka ce 92 sau 53, domin Ahmadu alif tana ɗaukan 1, ha'un tana ɗaukan 8, mimun tana ɗaukan 40, dalun tana ɗaukan 4, zai haɗa maka 53 ɗin nan. To shi kenan sai ka ce 92 sau 53, adadin da ibaka sai ka ce sau adada ayyamu subo, sai ka buga ka ce sau 7. In ka buga wannan adadin ka ce sau 7, to shi kenan wannan adadin da ya ce masu 7, sai ka tafi kuma wa inna yawman inda rabbaka ka alfa sanatin mimma ta'udun, sai ka ce wannan adadin da ibaka shi kuma sau 1000, sau 1000. In ka haɗa wannan adadin, ranka daɗe ka fasa. In ka haɗa sau 1000, idan ka haɗa sau 1000 shi kuma wannan, to yana baka adadin 1000. Wannan adadin da ibaka sai ka ƙara cewa shi ma sau adada ayyamu subu, sai ka ce sau 7. In ka ce sau 7 shi ma wannan adadin, to.
To sai kuma ka ƙara ɗaukan wannan miliyan 100 ɗin, miliyan 100 da wani abu da ya baka, sai ka ƙara ɗaukan wannan da ka ce shi ma sau 1000 wata jibin. To shi kenan miƙidaruhu 50,000 sana, sai ka ɗauke shi ka ce sau 1000. In ka ɗauke shi sau 1000, to shi kenan wannan adadin da zai baka tiriliyan 300 da 'yan kai da zai haɗa maka adadin daɗewar manzan Allah ana kafa yular halittarsa kenan a tsakanin ramulul fana da ma'ul baƙa'i. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wannan adadin daɗewar da aka kenan, shi yasa sai Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Hakika wani irin haske ya zo muku, ma'ana Allah ya aiko hasake, amma shi wannan sai aka sa na kira, sai ce nurun, wani irin haske ya zo muku, wa kitabun mubin, da kuma littafi a bayyane. Wannan sai ya ƙara baka cewa shi sayyidul wujudu haske ne. Shi yasa mahaifiyar manzan Allah ta ce lokacin da na ɗauki cikin manzan Allah babu alama na cewa cikina ya fi ƙirjina, na matsayin mace tana da ciki. Ban taɓa jin sha'awar wani abu ba wanda da bana sha'awarsa, ko ƙin wani abu da da ina so yanzu bana son sa, ko wani yanayi na daban na kasawa ko na ƙasƙanci, ba abin da izo mata, saboda haske ne daga Ubangiji. Cikin gaba ɗaya bai ɗaga ba domin ba mutum ne irinmu ba a cikin cikin, haske ne. Shi yasa daidai lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara za a haifar da manzon Allah da sayyidul wujudi, mahaifiyarsa ta ce sai ya zama ni kadai ce a ɗaki, sai razani da furgici da tunani ikama ne na cewa to yanzu gashi kuma zan haihu, amma gashi kuma wannan daren ni kadai ce a ɗaki babu kowa. Amma ta ce can jimawa sai na ga kawai ta cikin ɗaki na ɗaki ya tsage, sai na ga waɗansu mata sun fito, suna shigowa, sai na ce musu marhaba bikum, wa ya sanar da ku halin da nake ciki ya ku waɗannan mutane? Sai suka ce e, mu ba mata ne na nan ba, mu mata ne waɗanda muka zo Allah Ubangiji ya aiko mu mu tarbi mafificin halittar Allah Annabi Muhammadu. Sai zama cewa ce a to kai kuɗin su wane ne wannan? Sai ta ce ni ce na Maryamu mahaifiyar Nabiyullahi Isa, wannan ita ce na Asiya bintu Muzahim, waɗannan matan aljanna ne suka zo su tarbi zuwan a fadala halƙin lahi. Shikenan bayan sun zo sai sayyidul wujudi ya zama cewa ta ce to sai na fara tunani, to yanzu haihuwar fari ce ya za mu kasance, ga unguwan zoma dai sun tsaya, amma yanzu yaya zai zama? Kawai shi kenan sai na ji alamu a jikina, amma ni ban sani ba haihuwa yaya ta kasance min. Kawai na ga ɗa a gabana karra sajidan lillahi, ya faɗi ya ne wa Allah sujada, ban sanya aka yi na gan shi a gaban nawa ba ni ma. Allah wa ali. Naka sai zama cewa sallallahu alaihi wasallam izo sai ya atishawa, yana atishawa sai ya ce alhamdulillahi, yana gode wa Allah. Ta ce hatta cikin fata jikina ina jin ana gaishe shi yarhamaka rabbuk, yarhamaka rabbuk, dukkanin kala'iku suna gaishe shi. A wannan lokacin sai na ga an buɗe min gabas ta gabas gaba ɗaya hujubai, ina ganin duniya ta gabas har ƙarshen abin da bangon duniya, ta yamma haka, ta gabas, ta kudu. Sai na ga an yaye mun hujuban sammai gaba ɗaya, aka yaye mun hujuban ƙasa hatta tsara ina gani. In jina na Aminatu Zuhuriya ta ce bayan ina ganin wannan gaba ɗaya sai ya zamanto cewa sai na ji an ce ku ɗauke shi ku zagaya da shi duniya a gaya wa halittar Allah ya zo Muhammadu. A daidai wani lokacin sai aka ɗauke shi ana ta yawo da shi, sai na ji tsoro da razanin cewa a'a to shin ɗan nawa an ce a ɗauke shi a fita da shi. Shikenan sai aka ɗauke min dukkan ɗaukewa gaba ɗaya, ina kallon duk inda aka je da shi, aka shiga da shi cikin malakutu samawati, Malakutu samawati wal ardi kakkab, ina kallon duk wajen inda aka je, ba inda aka je da shi face suna farin ciki, suna murna, suna sumbatarsa. Dama an bayar da kyalle fari, an kawo kore, an nannaɗa, ma'ana an sa mai adon fari da kore, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai zamanto cewa da wannan fitar, Nana Amina ta ce sai muka ji ta wajen Ka'aba kawai gefenta ana gaba ɗaya ana cewa ja alhaqqu wa zahaqal baɗil innal baɗila kana zahuqa. Dukkanin gaskiya ta zo, dukkan ɓarna ta rushe, dukkanin wani gaskiya ta zo da zuwan afadalu halƙillahi Muhammadu Rasulillahi. Wannan shine abin da ike baka labarin qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sayyidul wujudi wannan da ya zamanto cewa shine farko, sai ya ce wata rana Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya taɓa tambayarsa, ice ka san menene farkon halittar Ubangijinka? Sai ya ce ban sani ba ya Rasulallahi, Allah ne masani. Sai koko wani ƙaunin Jabir ɗin ne ya tambaye shi menene farkon halittar Allah? Sai ya ce masa nuru nabiyuka ya Jabir. Lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya halicci wannan haske, Annabi Adamu alayhi salam babanmu, bayan abin da ya faru ya faru, Allah ya ce mai wala taqraba hazihi shajarata fatakuna minaz zalimin, kar ka je kusa da wannan itaciya sai ka zama khariji ne minal janna. Bayan abin da ya faru ya faru, sai ya gama kamun kafa yana cewa ya Ubangiji, ina kamun kafa da Muhammadu, ina kamun kafa da Aliyu, ina kamun kafa da Alhassan, ina kamun kafa da Husaini da Fadima, Allah kai min gafara. Idan kuma ka kalli abin ma, salli ala Muhammad wa ahli. Idan ka kalli hakikanin abin, Annabi Adamu ma'arifa isaka a gurin, domin in ka karanta hadisin ji za ka ya ce illa gafartani. To in ka fassara illa gafartani ba nema ake ba, Allah na haɗa ka da Annabi Muhammadu da Nana Fadima da Ali da Hassan da Husaini, illa gafartani, sai kai min gafara, sai kai min gafara. Saboda me? Sanin ƙadarinsu da Annabi Adamu i a gurin Allah, ko saboda mamakin da Annabi Adamu i a kansu a gurin Allah. Sai Rabbul Izzati ya ce a'a ya Adamu, ya akai kasan Muhammadu da Fadima da Ali da Hassan da Husaini bayan ban halicci zahirin zuffarsu ba, ma'ana ban halicce su a halittar mutum ba haka, amma ya akai kasan su? Sai ya ce ya Rabbul Izzati, na san su da sanarwar da kai mini, domin ina tashi a hahutu na ga la ilaha illallahu Muhammadu Rasulillahi, na ga sunan Fadima da Ali da Hassan da Husaini. A lahutu na ga haka, a malakutu na ga haka, a jabarutu na ga haka, a ar'ashi na ga haka, a kursiyu na ga haka, a ƙasanka da sassaninsu na ga ana sawa la ilaha illallahu Muhammadu Rasulillahi, Fadima, Ali, Hassan, Husaini. Sai na yi sanin ba za ka haɗa sunanka da kowa ba, irin wannan haɗa sai mafi soyuwar Allah a gurinka, mafi soyuwarka a cikinsu. Sai ya ce to saurara Adamu bawana, ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka. Ba daban Muhammadu ba, ba daban Muhammadu ba, da ni ba daban Muhammadu ba, da Fadima da Ali da Hassan da Husaini, ka sani Adamu ni ma ba wanda zai ji sunana. Ba daban Muhammadu ba, da Fadima da Ali da Hassan da Husaini, ni ma ba wanda zai ji sunana. Adamu, ka sani cewa na halicci sammai ginanniya, to ban halicce su ba, ko ƙasa shimfiɗaɗɗiya ban halicce ta ba, ko duwar watsu masu riƙewa ban halicce su ba, ko sansani ko ƙoramu ban halicce su ba, sai don waɗannan guda biyar ɗin. Da zan halicci halittar Allah, i zama wata halitta tawa daga cikin halittuna, da na halitta sai ta ƙi min waɗannan guda biyar ɗin. Adamu, Ba ni da abin da zan wa wannan halittar sai dai azaba. Inda mutum zai zo min da hasana, aiki mai kyau na awwalina wal akirina, izo min da ƙin Fadima ko Ali ko Hassan ko Husaini, ba abin da zan mai sai azaba. Da kuma mutum zai zo min da zunubi na awwalina wal akirina, izo min da zunubin awwalina wal akirina, amma da Fadima da Ali da Hassan da Husaini, ba abin da zan mai sai gafara. Ya Adamu, ban taltale su ba sai dan kaina, ban taltali kaina ba sai dan su. Ni na yi kaina dan su, su na yi su dan kaina. Akwai warwarewar hadisin saboda tsawonsa, mu yanke shi a wannan dogon hadisi ne. Abin da nake so in ce mana, Allah subhanahu ta'ala sai ya gaya wa annabi Adam babanmu cewa dukkanin kala'iku in sun yi dukkanin ibada, in sun zo wa Allah ba Fadima ko Ali ko Hassan ko Husaini, shikenan Allah ya zo babu rahama a gurinsu. Shine hadisin Imam Dabari da hadisin Nisa'i inda suke cewa lausa fana adukun bainar rukun wal maqami, da ɗaya daga cikinku zai tsaya tsakanin rukuni yamani da maqama Ibrahim, inda Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahim wa man dakalahu kana amina. Da mutum zai tsaya a wannan gurin da rana ba zai komai ba sai bautar Allah, ma'ana ita bauta har ya san dare kamar dabino ko kanya, ko i zama cewa da daddare kuma ba zai komai ba sai tsayuwar dare, ma'ana da daddare ba abin da yake sai tsayuwa, da rana sai azumi, bai taɓa ko ka'inatul a'ayuni ba, bai taɓa duk wani saɓan Allah ba kakaf. Idan ya zo da ƙin ɗaya daga cikin waɗannan, Allah subhanahu ta'ala ya ce ɗan wutar jahannama ne, ɗan wutar jahannama ne. Haka Allah Ubangiji ya ƙaddara wa bayi. Haka Allah ya yi babbar baiwa da babban ni'ima da babban arziki da babban alkhairi a wannan babban gari mai daraja, wanda ya zamanto cewa aka taru muna tattaunawa akan abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi. Garin Katanga ko? Garin Kuramato. Ashe ba to ai mu ka san a Kano aka ce katanga, in aka ce garu ai katanga kenan. To Katanga Kurama ko? To Garun Kurama. Ubangiji Allah ya ba mu albarkan manzon Allah. Wannan gari mun ji daɗi matuƙa gaya na shigowarsa, ba don komai ba saboda mun haɗu da mutane masu albarka daban-daban, kuma ya ƙara mana yaƙini. Gashi nan dama Allah yana faɗa mana da tajidanna ashaddan nasa adawatan lillazina amanal yahudu wallazina ashraku wal tajid aqrabahum mawaddatan nasara. Allah ya ce mana za ku samu masu tsananin ƙinku, masu tsananin ƙiyayya da ku musulmi, Yahudawa ne. Ba Yahude bai ƙaunar musulmi, kuma haka bai ƙaunar nasara, Kirista kenan. Amma fa za ku samu a aqrabi minkum, wanda suke kusa da ku, ga soyayya ga ƙauna a kusa da ku suke, saboda akwai fasto fasto da fada fada, rubaniyan kisisi na min wa rubana ko suna da fasto fasto, suna da fada fada, su kuma suna wannan suna gaya musu menene Allah Ubangiji yake so. Don haka za ku same suna kusa da ku, kuma akwai ƙauna da soyayya. Sai muka samu fasto ya turo wakilinsa wannan taro, ya zama cewa wannan wakilin faston ya zo ya ba mu samfur mai kyau kuwa. Ya zama to cewa i gaya mana ashe ga yadda ya kamata a dinga. To a wakilin fasto mun gode, amma babban abin da muke cewa shine wallahi wannan garin garin masu kuɗi ne. Garin Kurama ba? Wallahi garin masu kuɗi ne. Kuma tun daga nan har samu naka, Har Unguwa ba duk da gasu nan dai ko idan ka dinga tafiya duk za ka ga masu kuɗi ne. Matsalar da ta faru, an zo an talautar da ƙasarmu ne. Da in ana yin liƙi, 'yan dubu dubu, 'yan 500 500, 'yan 200 ke tashi. Yanzu abun kunya, idan ana liƙi 'yan biyar biyar, 'yan goma goma, sai wanda idage har in yana yi ma da ashirin ashirin, kallonsa ake, waye wannan? Saboda an mai da mutane haka. Ɗazu ina jin su malam suna ta magana, suna cewa wai wannan kakar ba mai wasa da ɗanta bace, au jika bace. To da haka ga kakar ta zo, amma ta ƙi kakancewa. To wani irin lokaci ne in taƙaice wannan saƙo, gajeren saƙo da nake son in ce mana, wani lokaci muka zo wanda aka haɗa kai mutane daban-daban suka haɗa kai tare da 'yan siyasa na ƙarya, maƙaryatan 'yan siyasa, sai suka haɗa kai da maƙaryatan malamai. Maƙaryatan 'yan siyasa suka haɗa kai da maƙaryatan malamai, sai suke zuwa suke cakwalkwala abubuwa. Ga su liman suna tare da mu, a da ne magana na ce ga su liman, ga kuma wakilin sarki, shi ya fara magana, sannan kuma ga wakilin, a ba haka ku faɗa ba ɗazu, Chiefdom, yawwa, wakilin Chiefdom shi ma duk sun yi magana mai kyau kuma sun faɗakar da mu da alhairi. Sannan Chief Imam shi ma babban limamin mu ya yi mana fata na alkhairi, ya yi addu'a. Wakilin sarki, ai mana gaisuwa gurin sarki. Wakilin Chiefdom, ai mana gaisuwa. Liman, muna fatan Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya amfani zuriya, Allah kuma ya ƙara albarka da ku da 'yan tawagarku. A bai da wannan na ce an haɗa kai da malamai. In ka ji an ce malamai, dama malamai guda biyu ne. Malamai akwai magada annabawa da magada arnan baya. Wannan malamai guda biyu, magada annabawa da magada arnan baya. To magada arnan baya da suke sa rigar malamai, kullum sai suke zuwa suke ɗaure wa 'yan siyasa cewa wannan abin da muke fama da shi na matsalar rayuwa kwata-kwata ba 'yan siyasa ba ne suke da laifi. Mu talakawa, ko in ce su talakawa, su talakawa suke da laifi. Ma'ana mu mutanen ƙasa mu muke da laifi. Shikenan kullum sai a ce idan ka wai irin ku irin shugabanninku. Na ce su waɗannan malaman da ke faɗin irin wannan maganganun, ku gaya musu don Allah don annabi su hutar da kansu, in ba sa yawo su fara yawo. In su kifin rijiya ne, to akwai waɗanda ba kifin rijiya ba. Ba wata biyu nan na je ƙasar Oman. Ƙasar Oman wata ƙasa ce da Allah izuba arzikinta, ka kasa arzikinmu kaso 10 ba su da kaso 1 a ciki. Ikilikin yanzu. Idan ka je wannan ƙasa akwai wannan babban tabi'i ɗin, shugaban tabi'ai, sahabi kuma na annabi a baɗininsa, wanda manzan Allah ya gaya wa sahabbansa, in ya zo in kun gan shi ku ce i muku addu'a, ku nemi albarkarsa. Wanda da izo i kalli sahabban annabi ya yi musu yare irin namu na 'yan hakika, ice ba ku ga annabi ba. Suka ce ba mu ga annabi ba, wannan fa sahabin annabi ne, ya ce ba ku ga annabi ba. Me ake nufi ba mu ga annabi ba? Ice ba ku ga annabi ba, ku dai kun zauna da inuwar manzan Allah. Su Sayyidina Umar ike gaya wannan magana. Ba su ga annabi ba, sun dai zauna da inuwar manzan Allah. Wannan tabi'i shugaban tabi'ai wane ne shi kenan? Uwaisul Qarni, wanda manzan Allah i faɗi zai zo, wanda malamai suka ce An ce yana da tabon bushewa kuturta a alamun da za a gane shi. Haka aka faɗa ko? To albishirinku, shi ma wannan ƙurunƙus. Taban bushewar kuturta shine ma'ana yana da taban bin Ali. To shi ba tabo ba ne, ɗanyen ciwo ne. Ɗanyen ciwon bin Sayyidina Ali yake da shi, kuma da shi ya bar duniya. Mun je ba wata 2 da wani abu nan ƙasar Oman don mu ziyarci wannan Uwaisul Ƙarni. Wannan ƙasa ina son in ce mana, ku yafe ni, wannan ƙasa ƙaramin mafi ɗaukan albashi a duniya gaba ɗayanta a wannan ƙasar, wanda kamar shine mai aikin gidan ƙanƙara ko mai share-share a ofis ko irin dai wanda dai kusan ƙaramin albashi a nan Najeriya, shine wanda yake ɗaukan 600,000 namu na Najeriya. 600,000. Ba sa sabo, wallahi sabo da ƙafarsa yake tafiya a ƙasar. Ba yin saɓon ake ba, wallahi yawo ike saɓon. Za ku gane cewa saɓon da ake yi, abubuwan da za ka dinga gani dai kawai suna da a taƙaice, in taƙaice magana. Kuwait, idan ka je mafi ƙanƙantar albashinsu shine 1,200,000, mafi ƙasa kenan kuɗinmu na Najeriya. Amma wallahi wannan ƙasar, Allah ƙara mata girma, ita ma akwai sahabbai da Ahlul Bait da suka yi, akwai waɗansu zuriyar Muhammad da suka hijira ta kai su hannan. To ita ma wannan ƙasar Kuwait, ina son in gaya mana mafi ƙanƙancin 1,200,000 suke samu, amma na albashin ɗan ƙasar. Amma ina gaya maka, a nan ne na ga maganar mai bakan damiya da yake cewa sai ka zo kana tafiya, ka ga fasikanci ake yin sa da kansa ake yi, in kai magana kai za a ɗaure. Ma'ana suna zunubi fiye da tunaninka. A gurin abin kawai da ba mu san mun gani ba, a ƙasar Kuwait abin kawai da ba mu gani ba sai dai mu ce naman mutum ne ba mu ga ana ci ba, amma ban da wannan ban san abin da ake yi ban gan shi ba. Amma me isa ba a ba su shugabannin ƙasa azzalumai, fajirai, mujrimai, mugaye, azzalumai irin ƙasarmu Najeriya ba? A ciki, na'am, akwai mutanen kirki a 'yan siyasa. Yanzu muna tahowa, ba zan faɗi suna ba, malam yake gaya min waɗansu 'yan siyasa a nan yankin, ike jinjina da su, ike faɗan alheri a kansu. Mu ba ma tauye wa duk mai alhairi alhairinsa, ko wane ne. Ko yaya kake in kai alhairi alhairi ne, ko ya kake in kai sharri sharri ne. Muna tafiya muke magana ga wani ɗan siyasa ya yi alhairi iri kaza, ya alhairi iri kaza, kuma mu ya ba za mu mai fatan alhairi. Shi yasa dama to mu aje wannan. Amma a wannan mustawar nake ce ma 'yan uwa, amma gashi kullum cewa ake irin ku irin shugabanninku. Magana ta gaskiya ba irin mu irin shugabanninmu ba. Me muke yi a Najeriya na zunubi idan ka kalli ƙasashen duniya? To wallahi ba ma komai. A nan za ka samu mutum na Najeriya, mutum ɗaya a nan za a samu a nan gurin, wanda duk zunuban nan manya-manyan kaba'ira wallahi bai taɓa aikata su ba, bai taɓa fajirci da 'yar kowa ba, bai taɓa kashe kowa ba, bai taɓa shan giya ba, bai taɓa sata ba, bai taɓa kaza ba, bai taɓa kaza ba. Ko ba za a samu ba? Wallahi su suka fi yawa. Me ya sanya waɗannan zunuban da izamanto cewa su ne kaba'ira da a wani garin su shan ruwa aka mai da su, su suke da shugabanni nagartattu, mu a Najeriya muke da shugabanni fajirai? Kuma kullum ba a ƙara hanyar gane inda mafitar take, kullum ƙara dilmiya da limawa muke ƙasa. Ba ci gaban mai haƙar rijiya muke ba. Mai haƙar rijiya dole ice an ci gaba, don ruwa ike nema kuma kusa da ruwan ike tafiya. Amma mu nan ci gaban mai shiga cikin wuta muke yi. Kullum kana ƙara a kusa da azaba, amma kana ganin kai kana ci gaba. A taƙaice, saƙon da nake nufi a nan shine, malamai, ashe wai dama kuna da daraja Da girma da matsayi, shugaban ƙasa zai niyyar yayi abu, malamai ku fitike, ku buɗike, ku ce baka isa kai ba, kuma dole shugaban ƙasa ya haƙura. Dama kuna da wannan alfarmar, amma kuka bari ake gasa mana aya a hannayenmu. Yau gashi nan shugaban ƙasa ya ga maslahar cewa yaƙi da ƙasar Nijar. Malaman nan da sauran suka ce dole ba za a yi ba, suka buɗike aka fitike, kuma dole shugaban ƙasa ya haƙura da wannan yaƙin. Ba yadda yake iyawa, ko shugaban ƙasa ko ECOWAS duk dai abu ɗaya, dole aka haƙura. Malamai sun ce ba sa so, amma kuma sai gashi dukkanin sa'a ɗaya bayan ɗaya dala tashi take, amma a Najeriya duk lokaci bayan lokaci fetur tashi yake, gas tashi yake, diesel tashi yake yi. Yau in kana son ka taka ka je ƙasar Annabi Muhammadu, ka ziyarci manzon Allah, wani aiki ne ba kaɗan ba. Mu taƙaice, alhamdulillahi, minti 20 ɗin ta yi. To, insha Allahu a bar wannan maganar. Ina son in ce mana a cikin Annabi Muhammadu akwai a cikin mu faɗaka mu waye. A cikin maulidin manzon Allah akwai mu waye. Gaskiya ne, ba yadda zami, amma malamai kuna ƙara tunzura talakawan ƙasa, kuna cewa laifinsu ne, laifinsu ne. Wani bai ma san saɓan da yake ba, an ce laifinsa ne. Wannan abun in ma ba ku sani ba, ya ku malamai, to yana ƙara yawan zunubi a ƙasa. Don wani baya zunubin, an ce kuma laifinku ne, kuma ya ga bala'in nan da ya ƙara tunkuɗowa yake, kuma shi ba zunubin nan. Mutum nawa ne sai da aka fara wannan bala'in suka fara zunubin? Wanda da ba sa zunubin sai da kuka dinga cewa zunubin ku ne, suka ga au, to ba na yi, wani ya janyo mun, bari ni ma in faɗa. Dama kuma gashi ba wani tauhidi ne ya samu ba, ba wani zazzafar ƙaunar annabi ba, kuma dama kun cika gari da sukar maulidin Annabi Muhammadu, da zagin maulidi da aibantawa da cewa kar a yi. Allah i ba mu albarkan manzon Allah. Da haka yan uwa, insha Allah a minti ɗaya kuma mu dawo. Wannan shine a minti ɗaya da minti ɗaya. Akwai na taɓa maganan nan a can samu na kowace anguwan bawa, zan maimaita saboda ina muku fata da ni kaina Allah ilamunce mana yawan ziyartar Annabi Muhammadu. Amma abin da nake cewa, har yanzu baƙaƙen fata sun yi kaɗan a Jannatul Ma'alla. Mun haɗu ba watanni da wani sai yake cewa, malam, ka yi karatu a garinmu a Fambeguwa, ka ce ba a zuwa, kuma yau gashi na zo ma ni ina son in je in zaci na Khadija din. Shi yasa na taho ina ta nema nema dan Allah zaka nace can nan tafi. Matar Annabi Muhammadu, uwar musulmi da musulunci, wadda Annabi ice musulunci bai kafu ba sai da dukiyarta da takobin sarkinta, wadda da Annabi Fatahul Makka bai kafa tuta a ko'ina ba sai akan kabarinta. Nana Khadijan da duk wanda ike la ilaha illallahu a yau a bayan ƙasa sai Allah ya bata kamashanta, don ita ce ta biyu a cikin musulunci, a maza ko a mata, a manya ko a yara, a mutane ko a aljanu, a na kusa ko a na kusa, a na nesa ko a na kusa, wanda ishaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne bayan aika. Dama kuma kafin aika ita musulmaci Nana Khadijatul Kubra, shi yasa ta samu tagomashin Fadimatu Zahara. To a taƙaice yan uwa, da yawa in ka je ka ga mutane a wajen kabarin Nana Khadija za ka ga farare ne, amma mu baƙar fata, magana ta Allah, ba a san gurin ba. Mutum da yawa sun je Maka, in ka tambaye su a Maka ana zuwa Jannatul Ma'alla, kabarin Nana Khadija, wallahi da yawa ba su taɓa zuwa ba. To ina zakkarar da mu ne saboda ana kawar da zancenta, ana kawar da lamarinta, ana kuma ɗauke hankalin mutane a kanta saboda ta yi laifi. Me laifinta? Ta haifi ya ta bai Ali. Me laifinta? Ta tara dukiya ta bai Annabi Muhammadu. To in dai ba wannan ta ba, me ta yi? Wannan kaɗai ta yi. Shi yasa aka mai da ita tsohuwa tukuf. Aka ce tsohuwa ce 'yar shekara kaza ya aure ta. Ta auri mazaje ma duk sun mutu. Ta auri wannan ya mutu, ta cinye dukiyarsa. Ta auri wannan, dukiyar ta ake zagi in baka sani ba.
Dukiyar Nana Khadija ba tana dukiya ba, to dukiyar maza ne da suke mutuwa take musu takaba. A taƙaice, kar in buɗe wannan babin shi ma, amma dai ina son in ce mana akwai Nana Khadija. Idan ka fito ƙofa kamar maktaba nan gidan da aka haifi manzon Allah, idan ka fito in ta Marwa ka fita, ƙofa ta Marwa zai fi sauƙin a gane wannan. Idan ta Marwa ka fita, to shi kenan za ka tafi akwai Masjidil Jinnu inda aka sauka da ƙuluhiya. To shi kenan idan ka je na masjidin jinnu, kafin ka je na masjidin jinnu akwai hanya ta hannun dama kaɗan, ga masjidin ta hannun hagu, ita kuma ta hannun dama. Ka nemi nan gurin, dan da yawa an tambaya ba sa faɗa, shi yasa muke ba direction da kaje kuma abin zai buɗe maka. Ka nemi gurin har kabarin Nana Khadijatul Kubra, har kabarin Nana kaje ka ziyarce ta. Wannan yana da matuƙar fa'ida ƴan uwa, in an je a dinga zuwa ana gaida musulmi da musulunci, domin Nana Khadija ita ce uwar musulmi, ita ce uwar musulunci. Allah ya ba mu albarkacinsu. Wannan shikenan na ƙarshen magana gaba ɗaya. Manzan Allah ne dama ya ƙara cewa addibu auladakum ala salatatu kisalin hubbu nabiyukum. Haka ne, ƙaunar Annabi Muhammadu rigitacciya. Ina ka fito annabi, ina za ka annabi, wa ka fi so annabi, ba ka da kowa sai annabi. Wa hubbu ahli baitihi, ba ka da kowa sai iyalan gidan Annabi Muhammadu. Daga annabi sai iyalan gidan manzon Allah. Haka Allah i gaya mana. Shi yasa annabi ce inni tarikum fikum saqalaini kitaballahi wa itrati, littafin Allah da iyalan gidansa ibar mana mu bi. Ice kuma in har mun riƙe ba za mu taɓa taɓewa ba har abada. To shikenan, wa qira'atul Qur'an, da karatun alqur'ani. Manzo Allah ce fa inna hamalatul Qur'an fi zilal la zilla illa zilma al-anbiya wal asfiya. Ranar wannan ranar ba wata inuwa sai wannan inuwar. Annabawa, mursalai, sadiqai, mukhlisai a nan suke. To su ma madauka alqur'ani a nan suke. Allah i ba mu albarkar manzan Allah. Don haka mu ɗaure wa yaranmu su dage su ta karatu, kar mi wasa da ilimi a karan kanmu. Ilimi malam ya nuna mana yadda ake yi, gashi da jikoki da komai, ifan tsama hayyai dakta. Don haka lallai yana da matuƙar fa'ida mu ci gaba da karatu gwargwadon iyawa, kar a yi wasa da ilimi. In ka iya ka san ka iya, in baka iya ba ka san baka iya ba. Ba wanda ya ce ma wane baka iya ba, dole ka san ka iya ko baka iya ba. In dai mutum ba jahili ne murakkabi ba. Waye jahili murakkabi? Shine wanda bai sani ba, bai san bai sani ba. In ma an ce mai bai sani ba, zai ce shi ya sani, dan bai ma san bai sani din ba. Allah ka kiyashe mu. Da haka a dage ai karatu, a dage a nemi ilimi, mu ƙara ƙanƙame wa manzan Allah, mu ƙara ƙanƙame wa 'ya'yan ɗakin manzan Allah. Kar mi wasa da wannan. Ƙaunar Fadima ba shi'a ba ne, ƙaunar Fadima ba ɗariƙa ba ne, ƙaunar Fadima ba izalanci ba ne, ƙaunar Fadima ba salafiya ba ne, ba ƙur'aniyun ba ne, ba wai ɗan wani ra'ayi ba ne. Ƙaunar Nana Fadima da Ali da Hassan da Husaini wajibi ne akan duk wanda iya da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Dole ka ƙaunaci Fadima da Ali da Hassan da Husaini. In baka so su ba, to la ilaha illallahu ka da gyara. Ko me kai wa Allah, ina maimaita waccan kalma ta baya, ko me kai wa Allah ba kai mai komai na alhairi ba, ma damar ba Fadima da Ali da Hassan da Husaini. Mu riƙe wannan, mu tsaya akan wannan, mu gane wannan shine addinin musulunci. Wanda ba wannan ba wani abu ne na daban, amma Fadima da Ali da Hassan da Husaini da 'ya'yansu su ne musulunci, kuma sansu da ƙaunarsu da binsu da kwaikwaita halinsu da ɗabi'arsu shine addini. Wajibin mutum ne ya riƙe wannan, wajibin mutum ne ya riƙe wannan, musamman a ce masu bin ɗariƙun sufaye, kana ɗariƙar ƙadiriyya ko arusiya ko naƙashbandiya ko Tijjaniya, a zama cewa duk waɗannan ƙuduban da kake bi, waɗannan Fadima da Ali suka haifa maka su, amma kuma a zo a tuƙa ma tuwo a tulu, ka rasa mara kwashe ta, a ce ma Fadima ta wani ne, ko Imamu Ali na wani ne, ko Alhassan ko Husaini. Wannan faɗuwa ce ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Allah ya ba mu da annabi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya zama gata, Allah ya riko da hannu, Allah ya ba mu albarkar manzan Allah, Allah ya ba mu albarka yayin ɗakin manzan Allah. Waɗannan shugabanni namu muna muku fatan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Malam da malam, malam ya ce wai malam zai gabatar da malam.
To kaga ya tabbata malam ya gabatar da malam, yanzu kuma shi malam da ya tashi ya gabatar da ɗan yaro. To muna fata Ubangiji albarkacin Sayyidina Rasulullahi, Allah i ba mu albarkar manzan Allah, Allah i tabbatar da mu masoya Annabi Muhammadu, masoya 'ya'yan ɗakin manzan Allah, hadimansu a duniya, hadimansu a lahira, hissan wa ma'anan, zahiran wa baɗinan, kada Allah ya raba mu da su dan arzikin Annabi Muhammadu. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan da'ira da suka hada wannan mauludi na Sayyidina Rasulullahi, Allah ya saka musu alkhairi. Sharifan da ke gurin daga maza da mata, ina tawassali da ku Allah Ubangiji da sharifan da waliyan da salihan masoya annabi da ke wannan guri gaba ɗaya, ina tawassali da ku albarkacin ku duk alhairar rayuwa Allah ya sada mu da shi, dukkanin sharri Allah ya kore mana, albarkacin Sayyidina Rasulullahi Allah ya yafe mana dukkan kurakuranmu, Allah ya ɗauke mana masifofinmu, Allah ya warware duk wannan damuwoyin, albarkacin Sayyidina Rasulullahi, albarkacin yar Annabi Muhammadu. Allah laifukan da ake ta yi a ƙasar, da wanda malaman suke yi da wanda kuma ba malaman ma ba suke yi, to Allah duka ka yafe mana dan matsayin Annabi Muhammadu. Ubangiji Allah kai mana gafara, Allah ka rufe asirinmu, Allah ka mutunta rayuwarmu, Allah ka kimanta sha'aninmu, Allah ka ba mu yadda za mu ka hana mana kana kayi kazani, albarkacin Annabi da Fadima. Allah kar ka wufantar da rayuwarmu. Wannan sati da muke fita cikinsa, alkhairin da muka riska a ciki Allah ya sa na gaba ya fi haka. Ubangiji duk abin da muka yi na kuskure Allah kai mana gafararsa, albarkacin Annabi. Satin da zamu shiga, duk alkhairin da ke ciki Allah ka sada mu da shi, Allah ka ba mu ikon yin daidai, ka ba mu nasara da taimakon ka da ɗaukin ka da agajin ka. Alkhairan da suke bulbula daga gare ka Allah ka ninninka mana su, albarkacin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka kashe taro da sisi a wannan taro na wannan maulidi, ko ƙarfinsu ko lokacinsu ko damarsu, Allah ya saka wa kowanmu da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka wa kowannenmu da alkhairi, Allah ya saka maku da mafificin alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, bijahi Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna addu'a Ubangiji saboda arzikin Annabi, mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya, Allah ya sauke su lafiya. Masu nema ba samu ba Allah ka ba su, waɗanda kuma suke da su ɗin Ubangiji Allah ka gyara, ‘ya'yan da suka ɗan karkace Allah ka gyara, wanda kuma suke kan shiryar Allah ƙara shiryarwa, albarkacin Annabi da Fadima, bijahi Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji Allah marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara lafiya da abin da lafiya za ta amfana, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji muna tawassuli da Annabi, dukkanin damuwoyinmu da damuwar ƙasarmu Allah ka ɗauke ka warware. Wannan nahiya da muke ciki Allah ka ƙara mata albarka, wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Garin Kurama za mu ce ko Katanga Kurama, to Ubangiji Allah ya ƙara albarka da alhairi da arziki da wadata. Masoya Annabi na nahiyar Allah ya ƙara bunƙasa al'amuransu, Allah ya ƙara kawo zaman lafiya, Allah ya ƙara kawo kwanciyar hankali. Masarautun na malamai da masarautun na mahukunta Allah Ubangiji ya dafa musu, ya rika musu, ya kula musu, albarkacin Annabi Allah ya ba su ikon daidai, a tabbata a daidai don matsayin wanda ya fi kowa daidai, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Samari masu kwana a ɗaki kamar kullun omo, Ubangiji Allah ya aurar da ku. Ai dama malam samari abin tausayi ne, Ubangiji Allah ya aurar da ku. Ai ko ba ku nuna kanku ba malam, ku kuna ma ku ai a fili kuke. Abin tausayi malam, musamman ga sanyi ya taho malam, ya zamanto cewa musamman in matar wansa ke sa mai abinci, malam ya tafi wajen maulidi ko wajen maulidi ya tafi ba ruwanta, a ɗauki tuwo a sa a silba, a rufe, a kyala miya a kai, a ajiye a kicin. Idan kaji sun zo sun ɗan kau sun tsatsaka, in yi magana a ce ɗan yaɗe ka ciwa ya ajiye gwauro, haka nan zai yi haƙuri. Wa iyaz billahi malam, ba dan masu burodi da shayi da suke ɗan dare ba, ai da an abu da abun ba daɗi. Shi yasa za ku dinga yin haƙuri ku masu maulidi. In ana rabo za ku ga waɗansu suna dagewa sai sun karɓa, ku ba su, gwagware ne. To ya san in ya je gida abinci ya ƙare, matan wan in bata same ba kuma ya san ya yi filuwa. To Ubangiji Allah ya aurar da ku, Allah ya aurar da ku gwagware, a samu a yi aure gwagware. Allah ya aurar da ku, Allah ya aurar da ku, albarkacin Sayyidina Rasulullahi. Eh, ai iya nan zan tsaya. Mata sun kalle ni sun ce mu ji ka ƙara gaba. Eh, da zan ce mai ɗaya, sai kuma na ga mata sun kallan. Eh, to ai malam ba aya ba hadisi. Wani malami ice wai in ka je asibiti ka gaida mara lafiya, in a unguwarku akwai mai mata ɗaya, to.
To shi ma je ka gaishe shi dan shi ma ba shi da lafiya. To Ubangiji Allah i ba ku lafiya masu mata ɗaiɗai. Allah i ba da lafiya. Albarkacin ma'aiki a dinga samu ana ƙarawa dan Allah. Yawwa, ai sai an huta. Allah i ba mu albarkacin manzan Allah. Allah i ba mu albarkan manzan Allah. Bi a'la aswatukum rahimallahu man rafa'a sautahu bi zikri Muhammad wa ali Muhammad. Gaskiya ko ba a nan bane ba, ko ba a garin Kurama bane, ni ban yadda da wannan an yi salati mai ƙarfi ba, ballantana ana. Wa to kaga wannan ya kusa kaiwa inda ake so ya je. Wa ali Muhammad. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود وعلى سبحانك ربي ظلمت نفسي وعملت سوء ياسر الأكبر يا عين المراد ويا غوث العباد صراط الحق وأن يا ياسر الأكبر ويا عين المراد ويا غوث العباد صراط الحق وأن ياسر الأكبر ويا عين المراد ويا غوث العباد صراط الحق. سبحانك ربي ظلمت نفسي وعملت سوء. الحمد لله رب العالمين.
Allah shi ƙara kusanci. Malam Allah.
Alhamdulillahi. A farkon ba dogon magana zan yi ba. A farkon magana na dama na ce 'yan gida su suka fi sanin gidansu. Na san ko ba komai duk wanda ya saurari wannan jawabi ya san mai jawabin, ya san waye manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Okay. Ya san an san waye annabi rahama sallallahu alaihi wasallama. Fatan mu shine Allah ya amfanar da mu da abin da su malam suka faɗa, kuma ya ba mu daman amfani da abubuwa ɗin da suka faɗa. Da yake ba mu da cikakken lokaci, amma malam ya faɗi wasu nukudodi wanda da ya kamata a ce an ɗan yi bayani a kansu, musamman akan abin da ya shafi waɗannan kamsata a kamar annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama da Ali da Fatima da Hassan, wanda Imamu Suyuti a cikin tafsirin shi Nadirul Mansur fi tafsiri bil Ma'sur yake magana akan cewa wa allama al-adam al-asma'a kullaha ɗin nan, waɗannan sunayen ne Allah ya sanar da annabi Adamu har ya zamana ya samu matsayin da mala'iku suka yi masa sujada, kuma har wala yau da su ne yi tawassuli wanda Allah subhanahu wa ta'ala bayan abin da ya gudana tsakaninsa da shedan da abubuwa dai masu yawan gaske wanda suke ƙunshi a cikin wannan aya, wanda babu lokacin da za a yi tahalilin wannan al'amari din. So ala ayi halin fatanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alhairi, ya kai shi gida lafiya, kuma ya karɓi ayyukan da aka yi baki ɗaya. A ba tsawaita magana zan yi ba insha Allah. An ce akwai ɓangaren ma'aikata lafiya suna da bayani da za su yi akan al'amarin lafiya, insha Allah sai mu mika abin magana gare su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah. Idan.